Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Gaskiyar lamari shine shugabanninmu ku ji tsoron Allah. Talaka na ƙasa shi yake cin kwakwa yanzu.
Babu aikace-aikace, babu komai, sai ɗumama kujera ike yi.
Na ce kai ba masoyin Sardaunan Kano bane, domin da masoyinsa ne ya tafi jam'iyyar PDP, ka tsaya a APC har ka sa jar hula.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan mun rikice-rikicen da ke faruwa a jam'iyyar APC tun daga mataki na tabbatar da shugabanci, yanzu haka korafe-korafe sun yawaita cewa matukar dai jam'iyyar bata tsaya tsayin daka ta yi gyara a waɗannan matsaloli ba, to za ta iya fuskantar matsala a zaɓen 2023. A gefe guda kuma akwai batun aiwatar da ayyuka da masu irin wancan kallo ke yi wa jam'iyyar cewa ta gaza, musamman ma na alƙawurkan da ta ɗauka, ko kuma dai a iya cewa waɗanda ta damƙa wa amana wajen aiwatar da waɗancan ayyuka ba sa sauke wancan haƙƙi da aka ɗora musu. Mairo Yakubu Ɗan Maliki na ɗaya daga cikin masu irin wannan ƙorafi kan sha'anin ciyarwa da gwamnatin tarayya ke yi, da ke cewa akwai kuskunda a ciki.
A lokacin da muke karɓa abinci a inda muke karɓa, to yanzu an sauya tsari, an mayar da shi can mazaɓar Ɗan Maliki. To gaskiya mu yana ba matsala a wajen harkokin auren mu.
Ya tsarin yake na baya?
Tsarin baya da ake bayarwa wajen wakilanmu muke zuwa mu karɓa, shugabannin abin. To yanzu kuma an mai da shi wai sai an je Ɗan Maliki. Ba duka a wancan karan kaga wajen 11 muka kai na dare. Gashi basu ba mu makaroni ba, basu ba da kwai ba, duk sun danne. Yanzu kuma kaga dole a da mana da shi inda muke karɓa, da yafi sauƙi gaskiya.
A Ɗan Malikin a gunwa kuke karɓa?
A dai mazaɓar Ɗan Maliki ne aka ce mu je mu karɓa, za mu samu wasu a gurin su za su ba mu.
Kun san su?
Ba mu san su ba. Dan su suka ba mu ma a wannan karin wajen 11 dare ma muka kai. Ni dan sai ba 12 saura na zo gida tunda ina da tazara.
Hakan akwai wani matsala ne da kuke fuskanta?
Gaskiya muna fuskantar matsala.
Mairo Yakubu Ɗan Maliki kenan a nan Kano. To sai dai a nan Kano ma rikice-rikicen jam'iyyar ne ke ci gaba da kamari, musamman ma da 'yan bakwai suka ware daga jam'iyyar APC suna ganin cewa shugabancin da suka kafa ƙarƙashin Ahmad Haruna Zago shine ingantacce. Wannan ta sa Adamu Baya Ƙofar Nasarawa garzewa wannan fili na nuna goyon bayansa ga Sanata Barau Jibrin Maliya.
Godiya da jinjina da fatan alkhairi da sanata na Sanata Barau Jibrin Maliya. Allah kai ma jagora. Ina kira da mutanenmu wanda muke tafiya da su da tare kafada da kafada. Ku bi tsarin ƙarya, ku bi tsarin gangan, ku to tsarin gaskiya, ku zo inda ake tango mutane, kar ku yadda a zo a ringa ɗaukan ku ana abin da bai dace da ku ba. Kira gare ku, wallahi Allah ku ba wannan tsarin, ku to tsarin tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Da can nuwa a cikin tafiyar muke, muka gudu muka da inda ake kaunan mu, inda ake kishin jihar Kano, hisa muka bar tafiya muka da inda za a ji kan mutane, inda karanci a gaban su.
Su ma suna tunanin cewa ai jihar Kano suka sanya a gaba, me yasa ba za ku bi su ba?
Ai idan Kano ce a gaban su, tun daga lokacin da aka ce yau ga Ahmadu Haruna Zago ya zama ciya din jam'iyya, dole su su nuna goyon bayan 100% kan tafiya Ahmadu Haruna Zago. Amma mun san kotu ita ce uwar kowa, na kowa zan hukunci yake, kuma kotu muna godiya da Allah, kotu ta ɗau jagoranci na jam'iyya ta ba Ahmadu Haruna Zago. Allah ya mai jagora, Allah ta shi riko. Ko ina fatan alkhairi ba magana tsiya a Kano yanzu, duk inda kai addu'a ake dan Zago kawai shine amsa.
Adamu Baya Ƙofar Nasarawa kenan a jam'iyyar APC. To sai dai da yake ana batu ne na tunkarar zaɓen 2023, Sani Garka Dan Batta da Tijo ne a Santoriya ta Arewa kuma SA ne na gwamnan jihar Kano, ya shigo yana cewa tunda dai Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya shiga wancan rigima, to ya hango wa al'ummar Kano ta tsakiya tare da yaba musu, musamman da suka ce kujerar sanatan Kano ta tsakiya a kasuwa take.
Shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki da shugabannin jam'iyya na Santoriya ta tsakiya su 15 da esko ɗinsu gaba ɗaya sun sa kujerar sanata ta tsakiya a kasuwa, saboda haka inda mai buƙata ya fito 2023.
Anya tun yanzu a ce an fara wannan hasashen.
Saboda haka ina roƙo ga Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyya da esco ɗinka da shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi 15 Kano ta tsakiya da esco ɗinku, to ga ƙoƙon barata wannan ya taku kyakkyawa, ina da.
Da kyakkyawa, mai imani, mai haƙuri, mai gaskiya.
Wane ne baba?
Shine Injiniya Alhaji Sulaimanu Abdulwahabu, MD na KNUPDA.
Amma baba, shi sanatan na yanzu gazawa yayi ne da har kuka fara wannan kiraye-kiraye?
A'a, ai ba za mu ƙare gata irin na da ba, a sai fam a ciwo zaɓe. Saboda haka.
Amma ana ganin kun rabe da shi kuma kun
Saurara ka ji, ɗana mai haƙuri ne, mai gaskiya ne, mai imani ne, mai ladabi da biyayya ne, shine mai girma Injiniya Alhaji Sulaimanu Abdulwahabu na mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, na mai girma matar gwamna, na mai girma Murtala Sule Garo, na mai girma kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Kan Karofi. To wannan ya taku in kun baiwa ɗana Sulaimanu Abdulwahabu zai riƙe ta da amana.
Sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa kenan, Alhaji Sani Garka Ɗan Batta. Ko da dai a gurin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su shugaban sharɓar Roman Demokradiyya Alhaji Sule ke Fage na ganin duk wannan ba ita ce matsalar ba. Abin da ya kamata jam'iyyar ta yi domin warware waccan matsalar shine a waiwayi 'ya'yan jam'iyyar na ƙasa wajen jika makoshinsu da Roman Demokradiyya.
Gaskiyar lamari shine shugabannin mu ku ji tsoron Allah. Ba dan komai saboda talaka na ƙasa shi yake cin kwakwa yanzu. Mutane tun suna kwarangwalai brown har sun tafi black. Ba dan komai saboda ku da kuke wannan rigima a junanku. Wallahi tallahi kuna kitse muna kwarangwal. Saboda wannan harka in ba ruwa ba za ku yi ta ba.
Ku ba kuka dinga tallata jam'iyyar APC a wancan lokacin har ta kawo ga ta dafe madafin iko.
An ce da kai rashin shina ya fi dare duhu. Yanzu dubu abin da ba da yake cewa 5,000 za a ba mutane. Da wannan hajiya sarkin aiki ministan kuɗi. Ai kamata ya ce ai akwati akwati. Shine magana. Kuma misali mai girma gwamna Ganduje, mai girma gwamna Ibrahim Shekarau, Kwankwaso. Yanzu na gaya muku akwai wanda ya sai da wannan mutane saboda me? Saboda suna da nasibi a siyasa. Amma ku mutane maimakon a ta roƙon Allah, a ta roƙon Allah, a zo manyan nan kan su haɗu mu sheku romo, a'a sai turna ake. Kuma sojojin maka ina so in ba ku shawara yan uwana, wallahi mutum iya bakin sa, saboda wannan faɗa giwa da giwa sai ikon Allah. To bari gangaro Fage, alhamdulillah Fage local government an cika shekara 25 ba taɓa yin ciyaman mai nutsuwa mai hankali ba bayan su can ba irin shehi, saboda ya yi tunanin bikin karɓar Fage shekara 25 daga wajen marigayi Abacha da ya kafa local government. Duk wani yan Fage na muku godiya kun zo wannan taro.
Wasu daga cikin al'ummar karamar hukumar Fagen suna cewa wannan mulki ma gwanda jiya.
Ana ma zancen shekara 25 da karɓar Fage local government, kana zancen wasu ma ba fesa a lokacin ba. Ina gaya ma dubi jagoran jam'iyya ata, dubi Alibaba, duk sun ba da gudunmuwa, kuma manyan-manyan malamai su Jani Bala su Manu sun duk sun zo. To ba abin da musu alhamdulillah, amma abin kunya dan majalisar tarayyar mu Sule Garo wallahi tallahi bai zo wajen nan ba.
Alhaji Sule ke Fage kenan, shugaban sharɓar Roman Demokradiyya a jam'iyyar APC, wanda kuma yayin da yake da wannan hange cewa duka makogaran 'yan jam'iyya ita kaɗai ce mafita, Sunusi a wuce Gwammaja kuwa a tasa mahangar cewa yake ya zama wajibi a jajanta waɗancan 'yan bakwai da suka saki reshe kuma suka kama ganye.
Kun ga yanzu ga irin ta nan yan bakwai ɗin nan, tun da aka fara abun nan mutumin nan ya ja ku ya ce shine jagoran ku, muka zo muka ja hankalin ku akan ku bi shi. Haka imanin Kano Central ɗin nan, ka dubi irin ƙoƙarin da muka yi mutumin nan ya zama, amma tun da ita fiye rabu da mu shi kenan sai da ya lalubo yana so ya samu ticket ya je ya ga Tinubu. Ashe duk wannan rigimar da yake ashe dama ta dan ya samu ticket ce ya je ya ga Tinubu. To shi yasa na zo in jajanta.
Amma Tinubu baka ji an ce shine ya neme shi ba, shi da kansa ma har ya ba shi jirgi guda yasa aka je aka kawo shi.
Wannan magana harka ce ta sababbin waɗanda suke so su ga sun yi kasuwanci da mutane. Shi yasa na zo in
Kun fara tsorata kenan tunda sun fara ganawa da manya a jam'iyyar kenan.
Shi yasa na zo in jajanta wa yan bakwai ɗin nan. Kar ku ƙara bugo man waya ku ce wai to ya an je Lega an dawo kun ji shiru, ni ne zan ba ku, ni ne je Lagos din. Saboda haka ya kamata ku kira mutumin nan.
Su waye suka bugo ma waya?
Ku zaunar da mutumin nan, ko me aka samu lalle ne a zo a raba, ba daidai ba ne ku zauna a gefe kuna gunaguni. Tinubun nan kowa ya sani ma fa rigima yake da shugabancin jam'iyyar nan, amma kaga mutumin nan shi kuma ya je ya koyi shi aiko
Baka ji abin da suka tattauna ba, matsalolin jam'iyya kuma a nan jihar Kano a samu mata mafita.
Nan mutumin nan da an fara magana sai ya dinga kashe murya yana wani wa'yan shura, kowa ba kowa malam ba ka da kowa an gaya maka duk wannan ticket din.
Gwamna sau biyu, sanata kuma na Kano ta tsakiya a ce ba kowa, anya kuwa.
Wancan lokaci kenan, amma malam da ya koma gefe mai aka ba, wallahi ba za ka gane mutumin nan ba. Ganduje ne ya taimake shi, muka zo muka taimake shi.
Sunusi a wuci Gwammaja kenan na jam'iyyar APC. Dama dai haka abin yake, domin kuwa fitarsa ke da wuya muka samu bakuncin Yusuf Bashir midfielder, wanda ya shigo yana cewa shi a wannan gaba ya zama wajibi ya nuna goyon bayansa ga tsagin G7 din, musamman ma Sanata Barau Jibrin da ya ce dan siyasa ne gidi da ya kamata a bi shi.
Minibin ya miƙe a APC. Muna gode Allah da kotu ta tabbatar mana da Ahmadu Haruna Zago a matsayin halattaccen zababben shugaban jam'iyya.
Muna tare da masu daraja bakwai a yau a APC ƙarƙashin jagorancin Sardaunan Kano. Alherinsa a fili yake, Sha'aban Sharaɗa alherinsa a fili yake, Barau Jibrin alherinsa a fili yake, Jobe alherinsa a fili yake, Barista Haruna Isa Daidari alherinsa a fili yake. Ina kira ga shugabannin tsaro daga kan IG zuwa kan kwamishinan 'yan sanda su sa ido akan wannan balayira da ake. Ba ma neman rigima a APC, amma masu cire mana bana da fasta wallahi ba su isa su cire soyayyar Barau a zuciyarmu ba. Su cire bana, amma muna tare da Barau kuma shi za mu zaɓa da izinin Allah. Shine gwamnan jihar Kano. Bulldozer Barau Jibrin Maliya, muna tare da al'ummar jihar Kano, suna tare da kai. Da kaji muryar Shitu alkhairi ne, da kaji muryar Karkasara alheri ne, Tasu dan Hajiya alheri ne, dan Gawan alheri ne, Shitu ma ɗaki kunci alheri ne. Ba za mu taɓa mantawa da gudunmawar da Barau Jibrin yake bayarwa akan ilimi ba. Ya zama garkuwan ilimi a jihar Kano, ya gina makaranta, ya gina makaranta.
Yusuf Bashir midfielder kenan a jam'iyyar APC. Mira tsaye mu koma karamar hukumar Kumbotso da a wannan gaba muka jiyo Honorable Musa Dan Zaria wanda ya shigo da wasu kalamai na martani ga wani abokin siyasarsa kan batun tafiyar jam'iyyar APC.
Abin da na ce Salisu Tare zaka faɗa baka faɗa ba. Na farko tambaya ne maka, na ce kai ba masoyin Sardaunan Kano bane, domin da masoyinsa ne ya tafi jam'iyyar PDP ka tsaya a APC har ka sa jar hula. Sannan maganar da muke shine kai baka isa ba duk cika da batsan wanda yake jikin Malam Ibrahim Shekarau ka bar sa'o'in kwamishina su yi masa gorin cewa ko yana wani abu. Kuma ka manta tarihi magana da kai a lokacin da aka je ana maganar takarar ciyama, ai shi marigayi Allah ya ji kansa Kubaraci, ai shi Sardauna ganin idansa ne ba ma a jam'iyyar ANPP Honorable Commissioner yake ba, yana PSP. Aka dinga ihu Musa Yusuf, Musa Yusuf, ƙarshe aka gan an ba wannan takarar ba zai yiwu ba. Shi da kansa Sardauna ya tambaya wane ne wancan, aka ce ai wani ne wanda ya rabu da Kwankwaso yake da wancan jama'an ya ce a bashi takara. Kuma mantawa kai.
Amma takara aka bashi a lokacin ko kuma kawai ɗauko shi aka ce an bashi kantoma?
Cewa na ihu a wajen ana kirarin jam'iyya ana Musa Yusuf baya jam'iyyar. Kuma duk wani abin da zaka zo ka faɗa sassara, abin da muka faɗa shine wai magana da muke magana cewa wancan majalisa taka da kake zama a Abdullahi Bayero Road, ai magana kake cewa kai director general na Nasiru Soron Ɗinki dan kulli yake ko kuma dan zibi yake, dan zubin nan kaga ba za ka iya ba, ya za saka a layin yan jagaliya yan 5,000 kai ba za ka iya ba. Kuma duk abin da zaka faɗa akan wannan ba za mu yi mamaki ba, amma dai cire sunan Bashir Haraji Dantili, cire sunan Garba Kore, kowa yana da baki in zai magana akan kwamishina bar kowa ya, amma kai baka isa ka zo kai dan ka fusata mu ba akan su. Ai shi ba dan gidan Sardauna bane.
Amma tun da yanzu ya ce ya ji ya gani ya bi.
A'a, ai gashi ne da azaba a siyasance ke ɗibar sa.
Musa Dan Zaria kenan a jam'iyyar APC. To sai dai daga babin martanin bari mu dawo babin yabo da shi ma dai Bilyaminu Muhammad Abubakar ya shigo yana yaba wasu 'yan siyasar yankin su bisa ayyukan raya ƙasa da ya ce suna yi.
Dan in yabawa wasu jagorori na da suka yi wasu abubuwa muhimmai wanda ya kamata a ce mu zo mu yaba musu a matsayin ƙungiyar mu da take ƙoƙarin dama ta ga irin waɗannan ayyuka suna faruwa a ko ina a cikin al'umma. Na ɗaya dai akwai ref ɗina mai suna Aliyu Dattiyako, akwai aiki da ya zo ya gabatar mana. Wannan bawan Allah ya zo ya yashe mana dam ɗinmu da yake yankinmu na garin Kafin Mai Yaƙi, sannan ya zo ya gina block steel a yankinmu. Bayan irin ayyuka irin waɗannan da ya yi su da ɗan dama wanda Allah ya saka masa da alkhairi, mu dama irin waɗannan muke buƙata. Ba wai burin mu a matsayin mu na matasa su zo su ɗauki kuɗi suna ba mu, a'a, burin mu ga sun zo sun gina abin da al'umma za su zo su amfana.
Ya za ka yi da mutanen da suke shigowa daga yankin naku suna cewa wancan ɗan majalisa ya gaza ma ta fuskar samar musu da ayyuka?
Su waɗannan sun mutane waɗanda burinsu a ɗauki wani abu a basu, ba wannan bane aƙida mu. Shi yasa na gaya maka ni ba da jam'iyya misali. Burin mu mun samu waɗannan jagorori ido ne dan mu ga irin abubuwan da za su zo su ringa yi na alkhairi, mu kuma mu ringa zuwa muna faɗi. Kaga nan ba da alaka da shi wallahi.
Anya ba za a ce wani abun kai ma aka baka ba shi sa ka zo kana yaba masa?
To ai ba shi kadai nake so ka sani ma wai na yaba ba ko wani abu. Akwai ciyaman dina wani mai suna Muntari Isiyaku, shi ma mutum ne na mutane kuma mai kishin mutane wanda yake kawo musu abubuwa na alkhairi. To mu kuma irin waɗannan abubuwan na alkhairi fa shi fa muke ƙungiyar mu take ƙoƙari kullun ta ga shugabannin mu suna ƙoƙarin yi wa al'umma su.
Bilyamin Muhammad Abubakar kenan a jam'iyyar APC. To da yake dama a lokacin da wasu ke karɓar yabo, wasu kuwa ƙalubale ke fuskanta, musamman ma wajen ɗaura su a sikeli da ganin irin rawar da suka taka. Garba Gudu babu Kiru shi ma dai ya shigo yana karatun baya irin na siyasa tare da ƙalubalantar ɗan majalisar su na jiha a Kiru.
Na ji wani Sha'ibu Katsalla ya zo ina soki burutsunsa akan ɗan majalisar jiha. To shi abin da nake son ya fahimta, ya je ya ji da ƙaramar hukumar Bebeji. Mu 'yan ainihin ƙaramar hukumar Kiru ne, don haka mu muka san siyasar Kiru, mu muke yin siyasa a Kiru. Hatta.
Ina tabbatar mai cewar tun da ake zaɓe ban taɓa faɗuwa a akwatu ta osakin gidan hakimi ba. Don haka mu muke zaɓen a cikin garin Kiru, ya je ya ji da siyasar Bebeji.
Amma misali aka ce Kiru, ai an ce Bebeji, tun da wakilin ku a majalisar tarayya ai duk guda ɗaya ne.
Ai akan dan majalisar jiha muke, kuma dan majalisar jihar nan yau idan da yayi abubuwa na alkhairi za mu zo mu ga al'umma ya abubuwa na alkhairi, amma babu wani abu da ya mana a faɗin karamar hukumar Kiru.
A shekarun da yana dan majalisa kenan.
Shi Sha'ibu Katsalla ya zo ya nuna mana abin 500,000 da dan majalisar jiha ya zo yi mana a karamar hukumar Kiru, babu abin da ya mana a karamar hukumar Kiru. Shi sa al'ummar karamar hukumar Kiru suke roƙon mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano da ɗan sarki jikan sarki na su kawo mana sauyi a ɗan majalisar jiha a faɗin karamar hukumar Kiru. Don haka ina tabbatar wa Sha'ibu Katsalla, billahi azimu, shi ba zai zo in nuna abin naira 500,000 ya ce ɗan majalisar jiha yayi a karamar hukumar Kiru ba.
Gaba ɗaya kira ce babu aiki na 500,000 da ɗan majalisa ya anya, ko 'yan kirin za su yarda da kai?
Babu aikace aikace, babu komai, sai ɗumama kujera ike yi ɗan majalisar jiha. Don haka al'umma karamar hukumar Kiru suka ce ba za su sake zaɓen shi a ɗan majalisar jiha a karamar hukumar Kiru ba.
Da yawunsu kake magana?
Da yawunsu nake magana.
Garba Gudu Babu Kiru kenan na jam'iyyar APC a karamar hukumar Kiru. Yanzu kuma bari shirin na mai leka karamar hukumar Tarauni, inda muka jiyo Ali Muhammad Rabiu PRS, wanda muka jiyo shi yana yin wasu jawabai yayin mika tallafin kuɗi naira miliyan 2 ga makarantar Jawahiru da ke unguwar Darmanawa a madadin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar ta Tarauni.
Kamar yadda dan majalisar tarayya ya umarce mu kusan kwana 10 da ya wuce muka zo sauka da kuma kaddamar da harsashi na ginin siyan fili da za a gina makaranta, ya alkawarin zai biya naira miliyan 2 gudunmawarsa na wani abu da za a iya taimaka nan gaba insha Allah zai. Dan majalisar tarayya ya turo ni da kuɗi ga sunan naira miliyan 2, alkawarin da kuma ya cika. Yana kuma neman addu'a ku a bisa irin waɗannan abubuwan alheri da ake, ya kamata a taya shi da addu'a. Allah Ubangiji ya sa wannan kujera da yake kai ya gama ta lafiya kuma koma ya ta maimaita insha Allah. Kuma ayyuka na alheri da dan majalisa yake yi, wannan ba shi ba ne na farko, ba ita bace makaranta ta farko da aka ba kuɗi mai yawa irin wannan. Akwai makarantu guda biyu da aka taɓa ba su miliyan 1 da yake ko dan Darmanawa ta fi ko ina girma ko tana da cutoci guda huɗu ne, sai sa aka ba ku naira miliyan 2. To wannan kuɗi muna roƙon malaman makaranta a sa ɗan majalisa addu'a a ciki. Wannan ba wai saboda siyasa ba, wannan abu ne wanda mutum zai harsashi ne na sadakatar jariya, tunda gini za a yi na ilimi da za a bayar. Dan majalisa ya ce muku godiya a bisa ƙoƙari da kuke yi na 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ali Muhammad Rabiu PRS kenan a jam'iyyar APC karamar hukumar Tarauni. Daga karamar hukumar Taraunin da ya bara mu sake komawa karamar hukumar Kumbotso, inda ita ma muka jiyo Garba Chabus Mariri yana yaba shugaban karamar hukumar ta Kumbotso kan ayyukan alkhairi da yake yi wa al'ummarsa.
Shugaban nan namu dan babban gida ne, kuma a kullum mu'amalarsa ta ci gaban al'umma ce da karamar hukumar Kumbotso. Ya sha gaya mana muna ganin kamar da wasa yake yi. Mu zo mu haɗu mu ceci Kumbotso da 'yan Kumbotso, domin ana siyasa ta san zuciya ta mulkin kama karya, ɗan talaka bai san me ake yi ba, a ƙasa ba a san me ake ba, jama'a ba san me ake ba. Kuma na shaida yanzu na tabbatar Alhaji Hassan Ahe da gaske yake yi, Kumbotson ce a gabansa.
Saboda kana cikin gwamnati ne, amma a baya kamar mutan Kano za su ce ko 'yan Kumbotso ba ku gaya musu haka ba.
A abin da ya saba mu gaya musu haka ba, mun ɗauka wanda suke jagorantar mu za su iya yin abin da yake magana. To ƙarshe dai ya tabbatar da cewa shi maganar da yake mana ko adawar da yake yi da gaske yake yi, Kumbotson ce a gabansa. Kuma abubuwa sun taso wanda ake kallon yanzu jam'iyya ta shiga wani yanayi. To wannan yanayin da jam'iyya ta shiga alheri ne, domin Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki daga babban gida ya fito. Na tabbatar da cewar ni na daɗe da shi sama da shekara 30 muna tare da Abdullahi Abbas. Na san mutum ne da yake gaya mana kullum a yi ƙoƙari a zauna da jama'a lafiya.
Ta yaya za a ce rikici alheri ne a cikin jam'iyya?
To ai shi wani rikicin bai faru ba, ba za a iya samun maslahar juna ba. Yau an yi hayanin nan ta taso, ƙarshe za ta dawo a daidaita a samu nasarar da ake nema.
Ba wai ga Garba Chabus Mariri ba, daga karamar hukumar Taraunin da ya har ila yau mun ji wani kabakin alkhairi da shugaban karamar hukumar yayi Honorable Habu Zakari PA, wanda ya ninninka kuɗin albashi na masu aiki a makabartu da niyyar tallafa musu su aiki tsakani da Allah. Har ma yayin wannan yunkuri na aikin alkhairi ne muka jiyo mataimaki na musamman ga shugaban karamar hukumar ɓangaren addini Honorable Mu'az Abdullahi na mika godiya.
Sun zo godiya da yadda kake musu hidima, da kuma wanda suke daɗe suna yi wa makabarta hidima, suna ta yi wa matattu hidima, suna yi wa addinin musulunci hidima, da wanda suka daɗe suna yin hidiman nan za a ci gaba da ba su alawu ɗinsu da neman ƙari da suka yi. Duk mai girma shugaban ƙaramar hukumar Tarauni zai tabbatar da shi insha Allah. To da fatan dama wannan abu da kuke yi Allah ne zai saka muku, da fatan Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya sa wannan Wannan kuke yi, Allah ya sa su kuma kabarin ku ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Mai girma shugaban ƙaramin kuma Tarauni, wannan abin da kuka yi shi ma shi a kansa ya bujuro daga lantsar da shi abin da ya fara duba makabartu da masallatai kullun shidima kenan, saukar karatu, saukar karatu zuwa ɗaurin aure ne, duk wani shidima abin da muke yi kenan, da kuma sai injina da fankoki na masallatai da kayan alwala da komai. Wannan shugaban hukumar Tarauni aikinsa ne kullun a kansa yake, in dai harka ta musulunci ne harkarsa yake. Yanzu kwanan nan aka yi masabaka ta karatun addinin musulunci wacce ta Kano gabaki ɗaya, amma saboda jajircewarsa aka fara kaddamarwa a Kano, a taron aka fara kaddamarwa. Lokacin da suka ba mu a kure suka kawo ranar 27, suka ce za a yi, suka kawo ranar 23, haka kuma muka yi, kuma an yi ta lafiya, an gama lafiya, an sabu zakakurai. Kuma na nan Allah da ba da dadewa ba za ku ga abin da shugaban ƙaramin hukumar taron zai yi wannan suka yi masabaka karatun Alkur'ani ɗin nan. Abin da muke roƙo, mu ci gaba da yi masa addu'a, Allah dukkan niyyar da yake da ita ta alkhairi, Allah ka cika masa ita.
Honorable Mu'az Abdullahi kenan, mataimaki na musamman kan addini ga shugaban karamar hukumar Tarauni Honorable Habu Zakari PA. Daga karamar hukumar Madobi kuwa, hadimin nan muka jo na Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wato Sunusi Kata Madobi, wanda ya shigo wannan fili yana martani ga Salisu Tarai kan batun tafiyarsa ta siyasa a jam'iyyar APC, har ma ya ce matuƙar ana taba shi to fa zai canja layi ya taba inda ba a so.
Baka Filato, baka Bauchi, baka Jigawa, baka Kano, sai ka zo ka faɗi kai wacce halaka ce ta haɗa ka da Malam Ibrahim Shekarau. Musa dai siyasa ta haɗa su da shi, kuma ya je da ya halarsa. Malam Ibrahim Shekarau sanda ya fito da FPJ shi ma haka aka ce ba zai ci gwamna a Kano ba, Allah ya bashi. Idan Musa je da ya hala, Allah ya bashi mukami, ya samu ya taimaki irin kuki na siyasa. Musa mutum mai tsafta. Da haka Malam Ibrahim Shekarau a siyasar jihar Kano shine ya fara butulci in Musa yi ko yayi, domin yawa Buhari, yawa Naja'atu, yawa Dan Zago, yawa Magahi. Da haka tsarin siyasa kai baka isa ba Salisu Tarai, kuma kai ka je ka bincika. To ina so in gaya maka, Abdullahi ba shine shugaban jam'iyya.
Dan an yi muku siyasar gyara kayanka kuma sai ya zama wani dan zanen daurawa.
Su gyara kansu, ai mu da rigar mu da wandan mu a gan ba da ganye a gan mu a Kano ba. Kuma ina so in tabbatar maka Musa Ilyas ya fi ƙarfin wulakanci a gurin ku. Kai mai dan gajere baka isa ka samu gwamna a jihar Kano ba, kuma gwamna ya fi ƙarfin ka.
Waye wannan kuma?
Kana tafiya da kare kare, bari an baka labari.
Ba shi da suna?
Ku ne kuka fara zuwa gidan Malam Ibrahim Shekarau ka tarwatsa mai mutane. Ta haka Musa taimaka gidan Shekarau kuma janyo Shekarau, kuma da nake ban Shekarau kuɗi kake bani. Malam Ibrahim Shekarau ya fi kowa jihar Kano ne. Malam Ibrahim Shekarau dan an ce a gyara shi ne batanci. To Musa Ilyasu ba sa'an ka ba ne, ya fi ƙarfin ka da kai da yan koren yan tahimu ne din, wallahi ba ku isa jihar Kano ba. Duk wanda ya ce mana kuna mun ce cas.
Duk wanda ya san Musa Ilyas Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau ya san shi, ya za a ce kuma siyasa ta raba su?
To ba siyasa bace kuma ya ɗebo wai haka ke cewa wai kuna da bidiyo.
Sunusi Kata Madobi kenan a jam'iyyar APC. A farkon satin da ne dai aka jiyo ta dambarwa a karamar hukumar Birni, wanda dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Birnin Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya korafi cewa bayan da ya je kai tallafi a asibitin Shaka Tafi na mazaɓarsa ta Sharaɗa ne ya zargi shugaban karamar hukumar Birni da kewaye da tura jami'an tsaro domin hana shi wannan aiki. A wannan rana dai kan wannan batu mun ji Abba dan na uwa Sharaɗa na korafi kan yadda ya ce ba su ji daɗi ba da aka tashe su wajen yin wancan aiki na asibiti.
Abin da ya bamu takaici ya bamu haushi shine cewar mu da aka tashe mu mun amince mun fita. Duk wani wanda yake mara lafiya a wajen nan, wala mai haihuwa ko mai naƙuda ko wani wanda yake cikin emergency wanda yake buƙata a duba shi, an kore su, an ce kowa ya fita. Sakamakon an zo dan majalisar birni ya kawo aiki wanda za a yi na gyara na sabunta cikin asibiti, sakamakon ba ruwa a cikin asibitin, ba fenti, kazanta ta yi yawa, ga silin ya ɓaɓɓallo, ba kulawa komai a cikin asibitin nan. Aka kawo aikin, mu kuma muka zo za mu yi aikin, zo suka kore mu. Bayan sun kore marasa lafiya suna kwakwance, an zo duk an kore su daga ciki. Matan da suke zaune masu naƙuda a patient da aka kawo an garkame asibiti an ki buɗewa. Yanzu in ka zo daidai asibitin Sharɗana nan shaka tafi, za ka ga mutane birjik a kwakwance, har da ga wasu nan a tsatsaye wa'anda aka kawo su suna neman a gurin ma akwai wa'anda aka samu aka ce Allah ya sa kwanan su ya ƙare sakamakon abun nan da aka aikata.
Abba ɗan na uwa Sharaɗa kenan a ƙaramar hukumar Birni da kewaye. To da yake Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗan ya yi zargi cewa shugaban karamar hukumar Birni da kewaye Honorable Faiz Alfindiki ne ya hana su wancan aiki. Honorable Faiz Alfindikin ya kalubalanci Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa cewa akwai matakan da bai bi ba ne shi yasa suka hana shi wancan aiki.
Daman shi kullum abin da yake so kenan, yana karɓar kuɗin constituency project, ya kasa yi mutane aiki sai ya zo ya hau kayan mutane ya ce an hana shi. Tun da ya fara mulkin abin da yake yi kenan, shi sa ake zaune an doka.
Ka faɗi cewa yana karɓar kuɗin constituency aiki, ya zo zai yi ne kuma ba ku bar shi yayi ba, baka ganin laifin da ku ne?
To tsaya ka ji, nan wajen constituency project ɗinsa ne. Sannan na biyu, babu inda ya rubuto takarda, ai ba a garin gaba, shi sa ake zaune akan doka.
Sai ya rubuto cewa zai yi aiki kaza, bai rubuto ba, ba communication, saboda kawai damun abin da yake kenan kawai sai ya zo ce zai yi aiki, ba a tsarin doka ake yi.
To amma baka ganin alaƙar ku ta yi tsami?
Ba wani alaƙa mu, in dai haka zai ce zai yi, wallahi mu ba za mu bar shi ba.
Ko da al'umma za su amfana ba za ku bar shi ba?
Ba sanin ka ga rashin tsaro da ake ci ba, kuma kawai sai in zo ka ganni na zo ina fara babballe maka taga da ƙofofi in ce zama ban sanar da kai ba zan ma aiki, ba sanin mai gida sai a zo a shiga ma gida a ce za a yi aiki, ai ba daidai ba ne wannan. Muna gaya masa idan dai haka zai ce zai yi, mu kuma ba za mu bar shi ba.
Honorable Faiz Alfindiki kenan, shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.